Allah, har yanzu dai kusan maganan sallah ne. Mai tambaya na gaba ke cewa, malam, don Allah idan mutum baya bin wasu waɗanda ba aƙidan su ɗaya da sallah ba, ba aƙidan su ɗaya ba, baya bin su sallah, yayi laifi?
To, ya danganta.
Na'am.
Muna da saɓani da mutane yanzu.
Na'am.
Musamman yanzu yadda al'ummar musulmi suka rarraba, kowanne suna da suna, suna da wani mu'taqad. To amma akwai saɓanin da kwata-kwata ba a kai shi a matsayin ma a mai da shi ka'ida da za a gina aƙida a kai.
Na'am.
Wani saɓanin ma na fiƙihu ne. Wani saɓanin ma kuma yasiri jiddan.
Na'am.
Ita kuma mas'ala fiqhiyya dan an saba akan ta ba ma inkari asali akai, balle ma har a tuhumi imanin mutum, saboda akwai ka'idar la inkari fi masailil khilaf. Amma mutumin da yake kun saba da shi a aƙida, ya kamata mu san aƙida. Kuma sai zamana saba wanda kuka yi da shi a aƙida ba kuma sabawa ba ne, ban san ya zan faɗa, amma bari in na sa misali za a gane.
Na'am, akan kallon.
Akwai waɗanda suna bin aƙidar Asha'ira.
Na'am.
Abul Hasan al-Ash'ari.
Na'am.
Akwai waɗanda suna bin aƙidar Maturidiyya, Abu Mansur, Abul Mansuri al-Maturidi. Akwai waɗanda suna bin aƙidatu ahlul hadith ko aƙidatu salaf, suna bin Ahmad ibn Hanbal. Waɗannan guda uku sun saba a aƙida, amma saɓaninsu dukkaninsu ahlus sunna wal jama'a ne.
Na'am.
To don haka Ash'ari ya saba da Maturidi, zai iya bin shi sallah.
Na'am.
Maturidi ya saba da salafi, in na ce salafi da yaren ilimi, ba da yaren 'yan zamani ba, saboda salafanci a duniyan ilimi, a ilimin aƙida, aƙida ce mai kyau.
Na'am, na'am, akan kallon.
Salafanci a yaren terminology na 'yan zamani abu ne da akwai abin tambaya a ciki. Yau to idan na ce salaf, yana nufin wancan na yaren malamai, ba na yaren zamani da aka zo da shi ba.
Na'am, na'am.
Kawai wasu mutane suka ga dama suka haɗe kansu suka yi ƙungiya suka ce sunansu salaf. Ba su nake magana su. Abin da yasa ba zan magana akan su ba, akwai abubuwa, shin sun haƙƙaƙa ma'anar salafancin ko ba su haƙƙaƙa ba? To in na ce salaf ina nufin waɗancan salaf ɗin. To salafi zai iya bin Ash'ari sallah, Ash'ari zai iya bin salafi sallah, saboda dukansu ahlus sunna wal jama'a ne. Ba su saba a wani abu, duk da suna da bambancin fahimta, amma aqidan su duka ta ahlus sunna wal jama'a ce.
Na'am, akan
Amma idan ya tabbata mutum aqidan shi dan bid'a ne a aqida, mubtadi' ne a aqida, mun saba da shi, ni ina aqidar ahlus sunna wal jama'a, shi yana aqidar bid'a, mubtadi', to malamai sun ce kada bi shi sallah.
Na'am. Na'am.
Kada bi shi sallah.
Na'am.
Ba a yin sallah khalfal mubtadi'. Amma ya kamata mu sani, misali idan an ce mun saba aqida, aqida ce ta biɗa, wanda zai zo ce Allah jiki ne, suna da suna, sunansu mujassima ko sunansu mushabbiha.
Na'am.
Wannan mubtadi'a ne, aqida ce munharifa, ta saba da aqidar ahlus sunna wal jama'a. Akwai waɗanda ake ce musu mu'attila, su kuma suna korewa Allah sifofi.
Na'am.
A cikinsu akwai irin su mu'tazila. To su ma waɗannan yan bid'a ne. Bai kamata idan ka san mutum mujassimi bane, yana jassama Allah, yana kwatanta Allah da jiki, ka bi shi sallah. Bai kamata ba.
Na'am.
Mubtadi'i ne, bai kamata ba. In ka samu limami na ahlus sunna wal jama'a shi zaka bi, ba wannan mubtadi'in ba mai cewa Allah jiki ne, Allah yana da hannu, wal iyazu billah, Allah yana saukowa irin sauka ta da taka, Allah yana zaune akan al'arshi ko da sauran irin wannan. Dan ina ce zaune saboda haka wasu ke faɗa. Ban ce Allah ya daidaita akan al'arshi ba, laifi ka ce haka tunda Allah ya faɗa Ar-Rahmanu alal arshi stawa, amma Allah yana zaune akan al'arshi ba a ce, bai ce Ar-Rahmanu alal arshi jalasa ba.
Istawa. Gaskiya ne.
Balle ka ce ya zauna, ba kai bai ce Ar-Rahmanu alal arshi qa'ada ba, alal arshi stawa, ya daidaita. Sai malamai suka ce istiwa'un yaliqu bihi. Dan haka idan mutum yayi aqidan shi Allah daidaita kan al'arshi, ba Allah yana zaune akan al'arshi ba, wannan ya fahimta shi ne. Za a iya sanya shi cikin salafi saboda su ba sa ta'awili kwata-kwata, illa iyaka ta'awili ba zai kamata in ce ta'awili kwata-kwata ba, ta'awili tafsiri, amma suna ta'awili ijmali. So ba magana aqida dai muke ba, kawai dai idan sabanin aqidar na gaske ne, yana cikin mubtadi'a a yaren ilimi, to.
To bai kamata a bi shi sallah ba.
Na'am, akramakallah.
Amma irin wannan sabanin da muke da shi yanzu, wanda ni misali ni dan Tijjaniya ne, wancan dan Izala ne, mu haɗu mu yi sallah tare, ba komai. Dan ina yawan gani a tunanina da za mu zauna sosai, zama na kusantar juna tsakaninmu da masu Izala, kila za ka iske Saɓanin khilafi ne kawai lafzi.
Za a samu kyakkyawar fahimta.
Mafi yawa, ban ce duka ba, amma dai na tabbata abinda ake zato din na saɓanin bai kai haka ba. Kawai dai da aka mai da addinin kamar fatin siyasa, kawai dan PDP zai condemning din dan APC ko mu yayi, dan APC zai condemning dan PDP ko mu yayi. Haka muka mai da abin addini. Dan ɗariƙa zai condemning dan Izala duk abin da ya, dan Izala zai condemning dan ɗariƙa duk abin da ya. Shi ya kawo muke ga sabanin yana da yawa. So idan Allah idan yana tambaya akan misali ni dan Tijjaniya, wancan dan Kadiriya, wancan dan Izala, wancan dan Salafiya, kar abin ya kai faɗin haka sosai, mu haɗu. Dan in ma ba mu haɗu a nan ba, wata rana za mu haɗu a wani meeting a ƙaddamar da ɗan Tijjaniya, ɗan Izala ya bi sallah. Wata rana za mu haɗu a wani taro a ƙaddamar da ɗan Izala, ɗan Tijjaniya ya bi sallah. Wata rana za mu haɗu a Arafa da sauransu ne. So in ma mun ci ba za mu bi sallan ba, in na bi ruwa ne sallah, sallah ta bata ba, ni ma na san ƙarya nake, dan akwai inda zan je in bi shi kuma na yadda ta yi.
Akar makalla, a cikin dai wannan tambaya, idan wani ya gano cewa wanan nan fa baya bi na sallah, shi zai bi shi?
To ya kamata ya san meye dalilin da yasa baya bin shi sallah. Idan baya bin shi sallah saboda yana da itikadin shi kafiri ne, to kai kar ka bi shi. Yau in na gane wani baya bi na sallah saboda ya yi itikadin ni kafiri ne, ya yadda 100% ni kafiri ne, to ba zan bi shi sallah ba ne kuma.
Na gane.
Amma idan yana bi na sallah saboda yana gani dan Tijjaniya ne, an kuma ce masa Tijjaniya wani abu ne daban, to ni zan ɗauke shi a matsayin jahili. To in ka ga ban bi shi sallah ba, kawai bai iya sallah ba ne.
Na'am, akar makalla.
Eh, bai iya sallah ba ne.
Na gane.
Illa iyaka zan yi ƙoƙari in zama ya haɗa mu in nuna masa kuskuren tunanin da yake min.
Amma dai za a bi shi sallah.
Ya sai in bi shi, to me? Ba wani abu.